Zan fara labarin namu da ƙasar Ingila, inda kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Pep Guardiola, ya bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyarsa tana cikin matsala, sai da yana fatan ƙungiyar tasa za ta shawo kan matsalar da take fuskanta a daidai wannan lokaci. Guardiola ya bayyana haka ne bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City ta buga wasa 3-3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord a wasan kofin zakarun Turai da suka fafata a daren jiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ce ta zura ƙwallaye guda uku a raga, amma daga baya ƙungiyar Feyenoord ta ƙasar Holland ta farke dukkanin ƙwallayen guda uku, wanda hakan yasa aka tashi wasa 3-3. Kuma wannan shine karo na farko da Pep Guardiola zura ƙwallaye guda uku a raga aka farke masa ƙwallayen. Kuma a ranar Lahadi ne Manchester City za ta kai ziyara filin wasa na Anfield domin ta fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Da muka koma kuma ƙasar Spain, ɗan wasa Robert Lewandowski ya zura ƙwallo ta 100 a raga a gasar cin kofin zakarun Turai a wasan da Barcelona ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ta Brest a daren jiya. Dan wasan da ya kawo yanzu yana da ƙwallaye guda 100 a raga, kuma ya biyo bayan 'yan wasa da suka haɗa da Cristiano Ronaldo, wanda ya zura ƙwallaye guda 140, sai kuma ɗan wasa Lionel Messi, wanda ya zura ƙwallaye guda 129 a tarihi. Kawo yanzu shine ɗan wasa na uku a waɗanda suka fi kowane 'yan wasa zura ƙwallo a raga a gasar ta cin kofin zakarun Turai. A wasannin da za a fafata kuma a yau a gasar ta zakarun Turai, Red Star za ta fafata da Stuttgart, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ta Graz wadda za ta ke rani da ƙungiyar ƙwallon ta Girona ta ƙasar Spaniya, sai Aston Villa ta Ingila za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta ƙasar Italiya, sai kuma Celtic ta Scotland wadda za ta ke rani da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge ta ƙasar Belgium, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dinamo Zagreb ta ƙasar Croatia wadda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta ƙasar Jamus, yayin da Liverpool kuma a filin wasa na Anfield za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco ta ƙasar Faransa za ta kai cire ne da Benfica ta Portugal, sai kuma wasa da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV ta ƙasar Holland wadda za ta ke cire ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shakhtar ta ƙasar Ukraine. Ƙarshen labarin kenan.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.